A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa iyayen matashiyar nan Fatima marigayiya da ke unguwar Ɗan Dinsha a nan Kano sun ce iyarai da ajali za su ci gaba da bin haƙƙin jinin 'yarsu tare da tabbatar da cewa ko ma wane ne ya shiga har gida ya hallaka ta bai tafi a banza ba.
Shiga ya yi zai ɗau wani abu, ta gane shi, ya murɗe mata kai ya kashe ta, ya sa abu ya ƙulle mata wuya dam, ya rataye ta a jikin windo, ya cire hijabinta ya ƙulle ya tusa mata a baki.
Allahu Akbar. Idan ajali ya kira ko babu ciwo sai an tafi, wasu mutane da har ya zuwa yanzu ba kai ga sanin ko suwaye ba sun hallaka wani ɗan tatsitsin yaro ta hanyar sassara shi da adda. Ita kuwa gwamnatin Kano ta magantu kan batun abin fallasar nan na zargin badakalar biliyan 6 har da ɗoriya, tana mai cewa duk wannan ƙullin sharri ne kurum ake yi mata daga 'yan gaza gani. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Bari mu faro shirin na yau daga can ƙaramar hukumar Rimin Gado, a inda rahotanni ke tabbatar da yadda wasu ɓata gari da har ya zuwa yanzu ba kai ga sanin ko suwaye ba suka hallaka wani ƙaramin yaro da aka rawaito sunansa da Junaidu Ibrahim mai shekaru 7 kacal a duniya ta hanyar yi masa yankan rago a garin Zangon Ɗan Abdu da ke ƙaramar hukumar. Wakilin mu Ahmad Adamu Rimin Gado ya rawaito mana cewa mahaifin yaron Ibrahim Aliyu ya shaida cewa a jiya Lahadi ne da yana zaune a gida aka sanar da shi cewar an ga yaron nasa a wani mawuyacin hali bayan da aka fasa masa kai a gona, amma da ya je sai ya tarar da al'amarin ma ya wuce haka, domin kuwa yankan rago aka yi wa ɗan nasa. Shi ma dai a cewar mai unguwar yankin Ibrahim Ciroma ya bayyana cewa al'amarin ya taya musu da hankali matuƙa, musamman ma ganin yadda ba su saba ganin irin wannan ta'asa wannan yanki ba. Sai dai ya bayyana cewa tun da yake dai tuni aka ankarar da mahukunta akan haka, suna fata za su ɗauki matakin da ya dace tare kuma da zaƙulo waɗanda suka yi wannan aika-aika da nufin lallai su girba abin da suka shuka. To Allah dai ya sa haka. Mu kuma dawo nan cikin birni mu lega unguwar Gama, a inda al'ummar yankin suka fara nuna rashin jin daɗin su tun bayan da ballin wata mata ya tashi da ake wa zargin safarar 'ya'ya, amma daga bisani bayan an tafi da ita sai gashi kuma tutsu ta sake dawowa. Suna masu cewa su fa halin yanzu sun ma rasa takamaimai menene yake faruwa, domin kuwa a wancan lokaci ga fa ɓarawo ga mai kaya, amma ta yaya har ya riga makara ya dawowa gida? Wakiliyarmu Aisha Ibrahim Gwani tana da ci gaban labarin.
Matar da ake kira da Maman Faisal an zargi cewa ta sayi jaririn ne dan asalin unguwar Rijiyar Lemo daga hannun uwarsa da aka ce da kanta ta nemi wannan mata da sunan yadda za a batar da shi, sakamakon yadda duk da an haife shi amma ya yi mata kabe-kabe. Tun da fari dai mazauna yankin ne suka ga wannan mata da jaririyar yar wata 2 a duniya kuma tana ƙoƙarin aikawa da ita jihar Anambra. Wasu mazauna gidan da take haya ne dai suka fara ankara da cewa matar da ba taɓa ganinta da juna biyu ba, balantana ma ta yi baran zancen ta yi batan wata, sai ga ta da jaririya. Dalilin kenan da tun daga fari suka ankarar da 'yan sanda, sai dai kuma sun ce sun kaɗi matuƙa da yanda bayan tafiya da ita wajen 'yan sandan daga baya sai ga ta tutsu ta dawo gida. Dalilin kenan da suka ce sun shiga ruɗanin sanin menene ya faru.
Labari ne ma ya zo min, to an same ta da yarinya jaririya yar wata 2, kuma aka ga cewa ba yarta bace, ba ita ta haife ta ba, ba a kuma san ina ta samu jaririyar nan ba. Kuma sai labari ya zo mana cewa akwai wata yar uwarta da take zaune a jihar Anambra, wadda har ma sun shirya ta zo za ta karɓi wannan jaririya ta tafi da ita can wajen jihar Anambra din. To wannan labari yana zuwa min, gaskiya ban yi ƙasa a gwiwa ba, kuma na sanar da 'yan sanda da suke kusa, su ne 'yan sandan Gwagwarwa, ba tare da ɓata lokaci ba suka bani 'yan sanda muka zo gidan nan, aka tabbatar ga matan nan, ga jaririyar nan, ga ita wannan da ta zo ta tafi da jaririyar nan zuwa jihar Anambra, cewa ita an ba ta wannan jaririya ne a matsayin a riƙe ta a kula da ita, saboda wanda suka haife, wanda ta haife ta ɗin nan ba ta buƙatar wannan jaririyar. Abinda ban Bincike ya nuna shine cewa ba ta hanyar aure aka samu jaririyar ba. To sakamakon haka ne suke neman dai yanda za su rabu da yarinyar tunda ba ta hanyar aure aka same ta ba.
Malam Adamu Muhammad Dabo shine mai unguwar ta Gama A, ya ce su da kansu suka ga wannan al'amari mai kama da almara.
Da daddare ne, to da safe sai muka ji kukan jaririya, sai take gaya mana wannan jaririya baba ta ce za ta nannaɗe ta a zani ta sa ta a titi mota ta take ta. Ka sai na ce to a ina waye ya baki wannan jaririya? Ta ce mana hukuma ita ta bata, wa 'yan sandan noma salak su suka bata. To mu tunda ta gaya mana wannan hukuma kaga kat ce ko ba gaskiya ba, kaga ai ba za mu taɓa cewa ƙarya ba ne tunda kana tare da mutum. Za ta fita sai ta bani wannan jaririya. Eh, tana aiki amma ban ma san a inda take aikin ba. In ta dawo da yamma sai ta karɓi jaririya. Gashin haihuwar ta fa an yi har wani ya fito fa an yi mata, kuma in kaga farcen yarinya har da jallalle a jikin farcen yarinya har da jallalle. To tunda ya ta zo da suka karɓi jaririya ba su ƙara sauko mana da jaririya ba har ta kwana 2 a hannunta. Mun kai shekara 7 da ita a cikin gidan, mu faɗi tare mu tashi tare. To kaga mutum kana yana fita, kai kana zaune a gida ba sana'a kake fita bare ka ce ga mutum abin da yake yi ko ba haka ba.
Sai dai har ya zuwa yanzu ba mu ji komai daga rundunar 'yan sandan Kano dangane da wannan mata da ake zargin da sayan jariri da aka ce wai belinta aka bayar.
To Indo, babban abin jira a halin yanzu dai shine martanin ita rundunar 'yan sanda ta jihar Kano, domin kuwa kamar da yadda kika ce sun ce a dakace su akan wannan lamari. Can kuwa daga unguwar Ɗan Dinshe, rahotanni ne ke tabbatar da yadda wasu ɓata gari suka shiga har cikin gida tare da hallaka wata matashiya wadda shekarunta na haihuwa ba su wuce 13 kacal a duniya ba, mai suna Fatima, ta hanyar ɗaure mata wuya da hijabi, kana daga bisani kuma suka makale ta a jikin bogula. A ziyarar da filin ƙwarar kira ya kai wannan unguwa ta Ɗan Dinshe, a kuma zantawar mu da mahaifin marigayiya Fatima, ya bayyana cewa har dai zuwa yanzu suna cikin kaɗuwa da razani, domin kuwa ko a waccan rana lami lafiyar Allah ya bar gida, amma dawowarsa ke da wuya kuwa ya tarar da wannan mummunan al'amari.
Sai na zo na tadda yarinya ta a jingine a jikin bogala, ko sauka daga saman babba na hango ta an rataye min ita, ba wai ratayewa ta ƙafafuwanta suna sama ba, ƙafafuwanta suna ƙasa a ajiye, tana jingine a jikin bangon. Wannan kowa dai a rayuwa kowa da ƙaddararsa, haka Allah ya ga dama. To wannan yarinya dai mu a zargin da muke kashe ta akai gaskiya, tunda mu yarinyar mu ba ta da damuwa, ba ta da damuwa ko kaɗan. Ƙarewa ma yarinya ta tana da hadda ta izifi 43 a rayuwa.
Malama Madina ita ce mahaifiyar Fatima, ta bayyana cewa har dai zuwa yanzu ba za ta yafe irin wannan cin zarafi da aka yi wa ɗiyar tata har cikin gida ba, domin kuwa har ya zuwa yanzu ita kaɗai take ganin abin da take gani.
Shiga ya yi zai ɗau wani abu ta gane shi ya murɗe mata kai ya kashe ta, ya sa abu ya ƙulle mata wuya dam ya rataye ta a jikin windo, ya cire hijabinta ya ƙulle ya tusa mata a baki. Ya ɗaure mata hanci. Mu kuma ita kuma yatta ta da ta gama gariba ta yi tana can gidan yatta su babba, gariba ta har sun yi sallah ƴar uwarta bata zo ba sai ta biyo sawu, sai ta zo sai ta sa mukulli za ta buɗe gida. Gida a rufe, sai ta ji mukulli ya ƙi shiga, alama an yi jamin ɗin gidan, an sa jamlock ta ciki. Sai suka yi ta bugu, suka yi ta bugu, ƙofa ba ta buɗe ba. Da aka ɗau tsani aka haura sai aka samu, sai ya ganta a maƙale an rataye ta, ƙafarta a ƙasa an dire ta. Bai san ma ya dira gidan ba, kawai yana dira shi sai i kwance ta, a tunaninsa in ya kwance ta zai ganta da rai, zai iya ceton numfashinta. Sai ya ga mata mutu, na duba sai na ga an shaƙe mata wuya ne, wannan wuyan ta har yayi baƙi.
Daga bisani Malama Madina mahaifiyar marigayiya Fatima ta kuma jaddada cewa ba kamar yadda wasu ke faɗa cewa wai ɗiyarta ce ta hallaka kanta da kanta ba, babu wannan zancen, domin ko ai wannan magana ma zance ne kawai irin na ƙanzan kurege.
Amma na ji ana cewa wai ‘yata ta rataye kanta. ‘Yata ba ta da wata matsala. ‘Yata ba ta da wani damuwar da za ta matsa rataye kanta. ‘Yata shekarar ta 13 ba ta rasa ci da sha da sutura ba da ilimi. Ina da ilimin da Allah ya bani bakin gwargwado, ni malaman makaranta ce, firinsifal ce. To me zan wa ɗana har yayi tunanin zai rataye kanshi? Duk hukumar da take tunanin ɗana ya rataye kai, to ba rataye kanta ta yi ba. Ba ta da dangantaka, ba ta da tunanin rataye kai. Ni a sake nake da ‘ya'yana a cikin nishaɗi. In kuka zo kuka ganni da ‘ya'yana kamar ƙawayena. Kan wani ya kuma tunanin ‘yata ta rataye kan Kawai in za a yi bincike akan saboda tana da izifi 45 na Alkur'ani a kanta, kuma yanzu tana da kuma hadda, kuma yanzu JS3 za ta, tana da ya ajinsu ɗaya. Yanzu 'yan ajinsu suka shigo suka yi min gaisuwa. Kuma yarinya ta ita bata ɗaukanta ma mutum ba, wasa ma ita a yarinya take ɗaukar kanta, bata ma san ana rataya kai ba. In hukuma za ta ɗaukan min hakkin 'yata, ta zo ta investigation ta gane cewar wane ne ya shigo ya kashe 'ya.
Sai dai babban fatan su gwamnatin Kano za ta yi mai yiwuwa wajen tabbatar da cewa waɗanda suka hallaka musu 'ya sun girba abin da suka shuka. Shi kuwa ɗaya wakilin namu Ishaq Sani Dambazau ya nazarci wani lamari ne wasu 'yan Najeriya da ke zama a ƙasashen ƙetare suka ɗaura aniyar dawowa gida Najeriya domin dai sake jaddada shahadar su ta biyayya da kuma kishin ƙasa, sakamakon wani kira da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya cewa 'yan Najeriya da ke ƙasashen waje lokaci yayi da za su dawo gida, domin kuwa Najeriya ta riga ta ɗau saiti.
Sai dai mai sharhi kan al'amuran yau da kullum Bash M Bash ya bayyana magana a matsayin abin dariya, yana mai cewa babu wani ainihin ci gaba da zai jawo hankalin 'yan ƙasa su bar ƙasashen da suke. Ya ce wannan maganar da ita da ihun ka banza duk ɗaya.
Ai da shi da ihun ka banza iri ɗaya, ba abin da ya bambanta shi da ihun ka banza, saboda ai magana ce wadda take in ka duba to wani irin tattalin arzikin ƙasa ne a Najeriya bunƙasa. Ka dubi rayuwar profesosin Najeriya yanzu, wani babban misali da zaka kafa hujja da shi, abin da ake ba 'yan majalisar dige sanatoci da muke da su 109, kuɗin da ake kashe musu a duk kasafin kuɗin da ake musu wajen a matsayin wai kuɗaɗen ɗaukar nauyin su a matsayin su na wakilan al'umma, sai profesa 5,000 da wani abu ne za su karɓi kuɗin da mutum 109 suke karɓa. A irin wannan yanayin ne za ka yi tunanin wani wanda ya koma ya sami abin da zai dogara da kanshi a wata ƙasa ta duniya sai ya dawo Najeriya, ko ana ganin kamar su ba sa bibiyar abubuwan da suke faruwa a Najeriya.
Yayin da nake zantawa da wani ɗan Najeriya da ke karatu a ƙasar Saudiya, Abdul Hayat Muhammad Jibril, ya ce ko kusa ko alama bai ga alamar gyaran da ake magana a kai ba, illa ma dai sake taɓarɓarewar abubuwa.
To ai ni ban daɗe da barin Najeriya ba, yau sati na biyu, kuma na san cewa dai irin a sati 2 dai Najeriya dai bata gyara ba gaskiya, bata gyara da mutum ma zai ma iya fara tunanin ma zai dawo ko zai zo. Ba ma da zuwan ma ni ban ma ga irin gyaro taka da ba. Sati 6 ne a Najeriya amma na da na ban ga wani gyara da aka yi ba, sai dai lalacewa ma da ta ƙare. Sannan abin da ka san ka bar shi ana sayar da shi 1,000 yanzu ya zama 2,500, kaga ko ai ba wani gyara da aka yi. Kuma ɓangaren tsaro ma ba wani gyara. Abubuwa dai gashi nan ta ko ina babu.
Shi kuwa Lamir ɗan Sitta, mazaunin haɗaɗɗiyar daular Larabawa wato Dubai, cewa yake da matsalolin rashin tsaron za mu dawo gida Najeriya ko da matsalar gurɓatattun shugabanni.
Eh to gaskiya mun ga kiran da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi, amma dai gaskiya ni ban gamsu ba kuma ba zan amsa wannan kiran ba, duba da yadda har yanzu muna ganin yadda ake kama 'yan uwanmu a arewa maso yamma, yadda ake zuwa har cikin gida a kama mutane a nemi kuɗin fansa, kuma mutanen nan har zuwa ake a hira da su, amma kuma ba wani mataki da ake ɗauka, sai dai a ce ana ci gaba da bincike. Ta ina za mu dawo ana cikin wannan hali?
Sai dai duk da haka gwamnatin tarayya na bayyana cewa tana ɗaukar matakai don farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa da kuma samar da yanayi mai kyau ga ci gaban al'umma. Fatanmu dai Allah ya kawo mana mafita a fannin tsaro.
A gaishe da Dambazau. Wanda da hakan ne kuma za mu karkare shirin na wannan lokaci a madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji daga nan sashin al'amuran yau da kullum na Premier Radio, musamman ma Ramlatu Labaran Tanko da kuma Isaac Sani Dambazau, sai kuma Aisha Ibrahim Gwani, Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar daga nan sashin al'amuran yau da kullum na Premier Radio nake mana fatan saduwar alkhairi.